Turƙashi, abun mamaki, Dr. Usaini yana neman auren Fati Nijar. J-Town ya haɗu da Abba Gida Gida. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa aka hango wannan fitaccen malami na masana'antar TikTok, wato Dr. Usaini Kano. A halin yanzu fa abun mamaki ya fara neman auren Fati Nijar. Bayan da suka haɗu a wani live bidiyo inda suka fara tattaunawa game da yadda za a gudanar da aurensu. To amma a halin yanzu fa mutane sun fara fitowa inda suke alawadai da shi. Inda muka hango wani bawan Allah inda ya fito ya alawadai da shi, sannan kuma yake tar da halinsa. Domin kuwa ai shi Dr. Usaini yana da mata, kuma haka zalika ai tamkar zai wa matarsa kishiya ne. Sannan za ku ga yadda haɗuwar Abba Gida Gida tare da Aminu J Town ta ba da kowa mamaki, ko kuma dai in ce ta ba kowa mamaki a masana'antar TikTok. Inda a halin yanzu fa waɗannan fayafayen hotuna na Injiniya Abba Gida Gida tare da Aminu J Town ya sa kowa ya fara shiga taitayinsa. A gurguje bari saka muku fayafayen bidiyon sai ku gane idonku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Garin banza a faro-faron banza yake karewa. Gari na banza a faro-faron banza yake karewa. Allah ka raba mu da ƙarshe irin wannan. Allah ka raba mu da ƙarshe lalataccen ƙarshe. Duk mutumin da zai da'awa ba don Allah ba, duk mutumin da da'awarsa neman suna, duk mutumin da zai karatu ba a gaban dattijai ba, duk mutumin da zai kuskure ba isa a gaya masa gaskiya ba, duk mutumin da zai ci mutuncin mutane don ya ɓata masa rai, duk mutumin da wanda baya kan aƙidarsa yake ganin ba akan daidai yake ba, to ƙarshensa irin wannan mummunan ƙarshe. Allah ka sa mana ikhlasi a duk abin da za mu. Ya Ubangiji, duk wanda yake ganin ɓata masa muke, Allah ka sani, kai shaida ne. Ba muna yin abu don mu ɓata mutum ba, ba muna yin abu don mu ci mutuncin mutum ba. Iya gaskiyar mu ita muke faɗa. Amma lalacewa ta kai wannan bawan Allah babu wanda baya zagi. Yau in ɗan fim ya mutu zai fito ya zage shi, ya ci mutuncinsa, ya ce ma ba za a roƙa masa Allah ba. Ya zo ya karuwantar da duk wacce take fim a gurinsa karuwa ce. Ya zo ya ɗau ƙur'ani ya ɗora a kansa, iran tsaron bai ice karuwai ne. Ya zo wata baiwar Allah haka kawai ya ce mata karuwa ce, zina ake da ita. Wanda a wannan matsalar har kiransa ɗin na mai wa'azi, na mai nasiha, amma ƙarshe ce mun ya aiba waccan zina yake nufi ba. Haka kawai ana zaune zai iya ɗauko wata matsalar kawai, shi abin da ya fi so a ta surutu a kansa, a ta magana a kansa, abin da ya fi so kenan. To yanzu duk zage-zagen da duk cewa da mutane da yake karuwai, yanzu ga hukumar da ya faɗa shi kuma. Shi yasa Allah ya ji kan Adamu na ma'aji, akwai wani littafi da ya Tahzibul Akhlaq. A cikin littafin yake cewa rashin yin ikilasi ga Allah madaukakin sarki fil amali khasaratan khasiratun wa ta'amun bila fa'idatun. Duk wanda zai aiki ba dan yardar Allah ba, to zai yi aikin, aikin kuma zai zamo ba lada, kuma zai sha wahalar da babu lada a cikin wa ta'abun bila fa'ida. Zai sha wahala kuma babu lada. Shi yasa duk abin da mutum zai, wallahi tsarkake zuciyarsa yayi da ikilasi, ya nemi yardar Ubangiji, ba wai yardar mutane ba. Mutane ba abin da za su yi maka. Mutane babu abin da za su iya maka, babu abin da za su iya maka a ranar lahira. Amma a zo lokacin da mutum ya fahimci sunna, to ya fahimci cewa fa sunna ba kai tsaye ake shiganta ba. Dole sai ka samu malamai da za su koyar da kai addini. Kuma cikin malamai ka samu dattawa, domin muna ganin 'yan acaɓa, 'yan acaɓa a malinta, wanda ba su da dattawa waɗanda suka koyar da su, wanda in sun yi kuskure ba su da wanda zai kira su ya zaunar da su ya ce wane ka yi kuskure, ka gyara can gurin. Waɗanda su a gurinsu su kansu ma'asumai ne, sun naɗa wasu malamai, duk abin da malaman nan suka su ne daidai, ko da malami ya kuskure a gurinsu za su fito su kare shi. Mu za su zage mu su ce mu 'yan usulubi ne, saboda muna bin usulubin malamanmu. Kuma yau za mu iya kuskure, malamanmu su kira mu su ce mu janye maganan nan. Yau za mu ba daidai, malamanmu su taka mana burki. Mu a gurinsu waɗannan mu muna bin waɗansu malamai ne waɗanda suke da son zuciya. To yanzu ga ƙarshe, kai akwai lalataccen ƙarshe irin wannan? Ka kama cewa mutane karuwai, kuma sannan ka zo ka ce kana son karuwar. Kai fa a gurinka wannan waje kake so fa karuwa ce, kai a gurinka haka ka ambace su. Wanda maganganunka suna nan a ajiye. Kwanaki akwai wata wacce a wata bidiyon da na ce na rasa ma me zan ce. Wata take cewa in matarsa ma tana TikTok kaza kaza kaza. To wannan gashi gaba ɗaya a TikTok ɗin ma ta san ka ma. Domin in ba da ban albarkacin TikTok ɗin ma ba, dama ba ta san ka ba.
Shi yasa garin banza a faro faran banza yake karewa. Wallahi me aiki da ikilasi. Mu ji tsoron Allah kan neman shuhura isa ka kai kanka ga halaka. Saboda haka Allah kai mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ka raba mu da mummunan ƙarshe. Mummunan ƙarshe, Ubangiji Allah ka raba mu da shi. Wai har rigima yake cewa zai da wanda yi magana akai. Ka daɗe ba kai ba.
To, assalamu alaikum jama'a, kowa ya tsaya kalli bidiyon nan, is very important. Wannan bidiyo yana da matukar muhimmanci. Na san jama'a tun jiya suke ganin hoton mu yana yawo. Ga Aminu J Town, ga mai girma gwamnan jihar Kano, ga kuma mai girma ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle. So alhamdulillah, a jiya na samu damar ganawa da mutanen nan, a duba da irin yadda suka gayyace ni, ba ma ni kadai ba, muna da dama 'yan social media. Amma zan gaya muku menene dalilin da yasa ni na zama ɗaya daga cikin wanda aka gayyata. Duk wanda yake kafan TikTok ya san a kwanan nan an yi rigima a jihar Plateau. Kuma bayan an gama wannan rigima, akwai wasu maganganu da muka dinga yi a social media, wanda ta wasu ɓangarorin da dama maganganun sun yi zafi, kamar yadda wasu ka dinga yadawa, ya kawo muhawara da dama a social media. A jiya an kira mu inda aka ba mu shawarwari, aka kuma nuna mana abubuwan da muke na kuskure domin mu gyara. Wanda yake tabbatar mana waɗannan mutanen sun ɗauke mu 'ya'yansu. Wanda yake tabbatar mana cewa saƙonmu yana zuwa kai tsaye inda muke tura shi. Wanda yake tabbatar mana an mutunta mu, an karrama mu, an nuna mana cewa mu ma 'ya'ya ne, ba yadda muke ɗaukan kanmu 'yan iska ba, a'a, mu wasu mutane da muke da mahimmanci kuma za mu iya yin amfani a cikin al'umma. A jiya na ƙara gane cewa wallahi tallahi kiran kaina nake ɗan iskan gari ba ɗan iskan gari ba ne ni, wallahi mutum ne mai daraja kuma mai mutunci, kuma mutum ne wanda yana da matuƙar amfani a cikin al'umma. A jiya mun zauna da wayannan bayin Allah, sun mana faɗa sosai, musamman ni. Abin da aka gaya min shine idan ban zama mutumin da zan yada alkhairi ko zaman lafiya a Najeriya ba, bai kamata a ce zan iya yada maganar da zai tada hankalin wani ko kuma ya tada husuma ba. Na ji daɗin irin maganganun da aka mun, na ji daɗin irin faɗa da aka mun matsayina na ɗa. Na tsuguna an gaya min gaskiya, an mun faɗa irin faɗan da uba yake zaunar da ɗan shi ya masa. An gaya mana abubuwan da muke a social media, in dai muna yi ne domin mu kawo zaman lafiya ko kuma a kawo tsaro a ƙasa ko kuma a kawo ƙasa ci gaba. Wayannan mutanen suna ɗaya daga cikin mutanen da muke kafewa mu suka. Amma a jiya sun ce mana mu ci gaba in dai mun ga abin da muke muna yi ne domin a samu tsaro a ƙasa. Su suna jin daɗin maganganun da muke yi, saboda wasu abubuwan muna ɗaya daga cikin wanda muke nuna musu cewa ga abin da ya kamata a yi, ga abin da ya kamata a bari, a matsayin mu na 'yan social media wanda muke cuɗuwa da talaka kuma muke mu'amala da talakawa. Wayannan mutanen sun mutunta mu. Wayannan mutanen sun nuna mana mu 'ya'yansu ne. Wayannan mutanen sun nuna mana ba sa kyaman su, ba sa kyaman mu. Mun ji daɗin irin faɗan da aka mana, kuma insha Allahu daga wannan karo gwagwarmayar mu za ta ci gaba kuma ta ƙara samun support da ƙarfin gwiwa. Abin da muke ba za mu daina ba, amma ku sani duk wata magana da muke wanda take iya tunzura wani, musamman ɓangaren addinai da sauransu, dan a nan aka mun faɗa sosai magana akan addini da sauransu, za mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu yi promoting zaman lafiya ba tare da hankalin al'umma ba, mu faɗi maganan da zai zama magana ne ta sausa a kunnen kowa, ba maganan da za mu yi kaji mun ci mutuncinka ko cin mutuncin addininka ba. Wannan shine abin da aka kira ni aka mun faɗa. Babu wanda ya ce min daina gugurmaya ko kuma daina abin da kake ko kuma abin da kake ba akan daidai ba ne. Sannan masu kafe mu suna maganar banza. Ina tunanin duk duniya ba uban da minista zai kira shi ko gwamna ka ce ba za ka je ba. In ka ga mutum ya kafe mu, me yasa ka je? Dan ubanka hassada ne. Okay, an ce zagin ma in daina, a yi haƙuri, na janye wannan zagin. Muna godiya da irin mutunta mu da aka yi da mu faɗa da aka mana, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu gyara mu'amalar da muke a social media, mu dinga promoting zaman lafiya. Amma ku sani, fitowa mu faɗi gaskiya, mu faɗi abin da yake faruwa yanzu muka fara, saboda su ma da suka invite din mu ƙara mana ƙarfin gwiwa akan wannan suka yi, suka ce mu fito mu faɗa. Allah ya saka musu da alkhairi.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok kuma wannan zazzafan malami wanda baya barin wasu 'yan balaja'u su sakata su wala a masana'antar TikTok, wato Dr. Usaini. A halin yanzu abun mamaki fa ya fara neman auren mawaƙiya, wato Fati Nijar. Inda a halin yanzu fa wannan abu da Dr. Usaini ya yi ya ba wa kowa mamaki. Inda masoyansa suka fara fitowa suke ta alawadai da shi. Sannan kun ga yanda haɗuwar Aminu J Town tare da Abba Gida Gida ta kasance. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.